Bangare shine shugaban ƙungiyar nan ta kare haƙƙin ɗan adam ta jihar Zamfara, wadda wato reshen jihar Zamfara, wanda suke da ofishi a nan Kamar Plaza, kusa da wato daura da kasuwar Yan Doli Gusau. Kamar yadda wasu mafi yawa sun san wane ne Alhaji Dan Sule Masta. Mutum ne shi fafutuka ganin ya taimaka ma al'umma, ya taimaki addininsa, wanda a daidai wannan lokaci Honorable Anas Hamisu Kaura ya samu shigo a wannan wuri tare da mai girma shi ma ba gwamnan shahara ta musamman, Honorable Yahaya Musa Waziri, wanda suka shigo a wannan wuri, wanda kuma muna godiya ga Allah akan haka. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyato Alhaji Shehu na Mariya daga NURTW domin ya buɗe mana taro da addu'a. Alhaji Shehu na Mariya. Saboda girma da mutuntawa na wannan al'umma ta wannan jiha da kuma wannan wuri, aka ga cewa a fara kaddamar da wannan tallafi a wannan hili. Kuma dukkan mafi yawan mutanen da ke nan an san su, an san bukatunsu, an je an yi aiki, an tantance su, sannan aka ga cewa ya kamata a shigar da su cikin waɗanda za su amfana da wannan tallafi. Kuma bayan an yi haka, za a ci gaba daga bisani, inda za a je unguwanni, kuma za a dawo nan, za a ɗauki sunayen waɗanda duk suka san ba su da kati. Daga baya za a haɗa wanda za su ɗauki wato sunayensu. Da haka muna kira gare ku da cewa don Allah a ba da haɗin kai, a ba da goyon baya.
Zane kwana guda. Shi yasa tallafinmu muna buƙatar tsofaffin kaya, muna buƙatar sabbin kaya, muna buƙatar abinci, muna buƙatar wurin zama, muna buƙatar magani. Kuma ga yanzu insha Allah mun tanadi wayannan gwargwado, amma muna neman gudunmuwa ga ɗaiɗaikin mutane, saboda mutane yan uwanmu musulmi ne, yan uwanmu sun saba rayuwa can da suna da hali, suna da dukiyarsu, an talauta su, an kashe miji, an kashe yan uwa, an kwashe abinci, babu wurin zama, sun zo suna rayuwar bara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka ga budurwa bara da kwanon bara, la haula wala quwwata illa billahi alil azim. Za a ga tsohuwa da kwanon bara a jihar Zamfara. Za ka ga budurwa, za a ga macen aure da kwanon bara tana bin kwararo kwararo. La ilaha illallah. Muna neman tsari ga subhanahu wataala. Allah shi kare mu, Allah shi kawo muna ɗauki, Allah shi kawo muna gudunmuwa. Muna kuma godiya ga Allah ya yi haƙuri, wanda bai samu ba zai samu in Allah ya yarda. Kana ba abinci ba kawai za mu ba 'yan gudun hijira, akwai lahiya. Lokacin da mun ka zagaye sansanin 'yan gudun hijira, akwai location ɗin da mun ka ce mun ka samu sama da mace 1000. Macen nan 1000 ba yunwa addamo su ba, ba wurin kwana addamo su kaɗai ba, ba rashin sutura addamo su kaɗai ba, akwai maganar rashe-rashen lahiya wanda yake mun sha mu treating ɗin su zuwa asibiti. Jiya an ka sallami wasu, yanzu ma muna nan taron an ɗauki wata daga nan akan rashin lahiya, kwamiti sun je su kai ta asibiti. So muna da tunani kala-kala wanda muke so mu yi plan na buɗa musu kemis kemis na emergency, matsala emergency inda taso a kyauta za a ba su magani in Allah ya yarda. Muna tunanin santocin da za mu buɗa don koya musu sana'o'in hannu. Na biyu, akwai tantance bazawara, matan aure, tsohuwa, mu nema musu ya ayyuka yi gwargwado, mu kuma haɗa gwiwa da ƙungiyar haɗa wurin sunna tare da hukumar Hizba, duk da mun saba, mu tabbatar da cewa duk wanda ya zo na buƙatar matan aure za mu gabatar, mu tabbatar suna shiga ɗakin su tare da haɗin kanmu in Allah ya yarda. Bisa ga wannan, muna kira ga masu kuɗin jihar Zamfara su to su ba mu agaji wuri huɗu. Musamman ɗan gudun hijira na buƙatar wurin kwana, saboda suna hoke-hoke ne a makarantu da zaurukan masu unguwaye. Muna jinjina masu unguwaye na garin Gusau bisa ga fafutukar da muka suna yi da wahala da 'yan gudun hijira. Suna buƙatar wurin zama, suna rayuwa da yaranmu ne a makarantun boko, kuma ga damana ta he. In damana ta kama, ɗiyanmu na makaranta, ina ɗan gudun hijira zai ɓoye? 'Yan gudun